Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya yafe mana laifukanmu, ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu. Amin summa amin. Kamar yadda muka saba kuma kuka sani, a duk rana ta Juma'a mukan yi ƙoƙari domin kawo muku abubuwa waɗanda muka tattauna su a baya ko kuma abubuwan da suka faru da 'yan uwanmu da abokanan arziki wanda ya shafi abin wato sha'awa ko kuma abin farin ciki da akasin haka. A wannan Juma'a za mu haɗu ne da ni da ku gaba ɗaya mu duba ga al'amari wanda yake faruwa ko kuma wanda ya faru da kuma wanda zai faru a nan gaba. Idan na ce haka, ina magana ne akan abin da ya shafi rayuwa. Rayuwa wani abu ne a dunkule wanda malamai masana sun faffasa shi kuma sun yi bayanai akan abin da ya shafi ita rayuwa. Rayuwa aba ce mai tsada kuma wadda ka zo ka tsinci kanka a cikinta. Dalilin da ya sa ko ka tsinci kanka a cikinta shine da baka, sai aka samar da kai, sai zamanto kana rayuwa. Da aka samar da kai, sai Allah subhanahu wata'ala bai barka haka ba, sai tsaro maka wasu abubuwa wanda wannan rayuwar za ta dogara da su, domin rayuwar ita wannan takaitacciya ce, akwai rayuwar ta dindindin. Shi yasa kowane lokaci idan muka ga mutum ya zaƙaƙuri, ya horanci, ya jajirce, ya dage, shi ko daga tsintsiya ko za a yi ha maza ha mata, wani ma ya ce ko sama da ƙasa za ta haɗi, a ba za ta haɗi ba sai an yi kaza, ko ba za a yi kaza ba, sai ta ba mu mamaki. Musamman ga wanda ita wannan duniyar ɗin take musu ƙararrawa ko kuma take musu kuɗa a kai ko take musu guda, suke ganin wannan duniyar wata tsiya ce, wata aba ce wadda za a ba amana. Ita wannan duniya ko ka bata ko baka bata ba, an riga an gama da kai. Ko kin ba duniyar amana ko baki ba duniyar ba, an gama da ke. Dalili ko tun da har kika fito kika tsinci kanki kina numfashi, har ka fito ka tsinci kanka kana numfashi, to an gama da kai. Dole sai akwai ranar da numfashin zai ɗauki. Rayuwa 'yan uwa tana can ta dindindin. Wannan rayuwa kaɗan ce, 'yar mutsila ce, ba ta da wani tagomashi. Akwai rayuwa ta jin daɗi tana nan tafi. Duk wani jin daɗi da za ka yi a duniya, duk wata jin daɗi da za ki yi a duniya, ƙafafo da yunƙuri da ƙorobo cewa ni na mallaki kaza, na yi kaza, na yi kaza, wannan da aikin banza ne in har baka ba Allah ba, har in baki ba Allah ba, ba kya burge bayan Allah. Duk wani abu da zaki mallaka a duniya na jin daɗin rayuwa, duk wani abu da zaka mallaka a duniyar nan na jin daɗin rayuwa, wallahi azim in ba Allah ka nufa da shi ba, in ba Allah kake bi ba, bayan Allah da mala'ikun Allah suna ɗaukan ka wawa soko wanda bai san abin da yake ba. Ita wannan duniyar ba a son ka gina ta. Abin da ake so shine ka nemi abin da zaka ci, ka suturta tsiraicinka da mai kyau daidai gwargwadon iyawarka, ba da kece raini ba ka ce tun da wane yi kaza sai na yi, tun da wacce ta yi kaza sai na yi. Ayya ɗan uwa, ayya yar uwa, kuna ɓata ma kanku lokaci. Gurin kece raini yana lahira. Wallahi gurin kece raini yana lahira, yana aljanna, ba a wannan duniyar ba. Yau me ake samu a wannan duniyar? Ina masu kuɗin? Ina masu mulkin? Ina masu sarautar? Ku gaya mana jin daɗin da suke. Kai da kake raina kanka, ke da kike raina kanki, ki ci wake da shinkafa, ka ci wake da shinkafa, ki sha kunun tsamiya da alale ta 200 te fam da cikinki, te fam da cikinka.
Idan ka fito ka shaƙi iskar Allah, sai ka ji ka fi samun kwanciyar hankali. Ga wanda zai je ya sai plate ɗin abinci ƙwaya ɗaya wanda zai ci a gurin naira 15,000 ko 20,000, ka fi shi kwanciyar hankali. Ba kowa zai gane wannan yaren ba, wani ma zai iya cewa ka ji shi dan bai da shi ne. Akwai lokaci wanda hakan za ta nuna haka. Muna magana ne akan bin Allah, akan ba da gudunmawa akan addinin Allah. Ya zamanto kana cikin masu tunani, tunani na ƙwarai, wanda zai zauna ya tunanin wai shishin a shekarun nan nashi na 40 ko 35 ko 50 ko 70 wani abu ne addini ya ƙaru da shi. A matsayinka na musulmi ka zauna kai kanka karatun tanasu, wace gudunmawa ka ba addinin musulunci, wani katanga ko ƙarfe ka zama mu musulunci wanda ana kaudata za a ga wallan musulunci a ce o ka ga wane shi ya tara nan yau ba shi. Lahiran nan dole ce, kuma lahiran nan gaskiya ce, kuma sai kin tafi, kuma sai ka tafi, kuma sai kun tafi, kuma sai na tafi. To tunda har mun san da haka, ya kamata lahiran na a yi mata tanadi, domin tana buƙatar tanadi. A irin wannan halayyar namu da muke yi, muke nunawa, tabbas halayenmu kamar malamai suna lisanin hal ɗinmu yana nuna cewa kamar ba mu yadda za a mutu ba. Cin amana, ƙarya, yaudara, fasikanci, abubuwa ga sunan duk mun ɗaukan ma kanmu muna ganin shine wayewa, shine ci gaba. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ya ke uwa mai albarka, ki yi amfani da lokutanki wajen da abin da zai ƙare ki, ko da ya ƙare ki a duniya, ko da ya ƙare ki a lahira. Ya yar uwa mai albarka, ya ɗan uwa mai albarka, ka yi amfani da datarka wajen yaɗa alkhairi, wajen isar da saƙo, wanda saƙon ko da ka tafi ban ƙasa, kana ƙarƙashin ƙasa, wannan saƙon zai ta yaɗuwa kuma alkhairi ne zai ta zuwa maka. Kai ƙoƙari data ce ga ta nan zaka siya, ba abin da zaka kalla sai dai ka kalli can, ka danna can, ka danna can. A cikin kashi 10 ƙila abin da zai amfane ka bai wuce ka kalla a kashi 1 ba ko 2, amma duk sauran haba'an mansu, wato iska za su tafi. To yi ƙoƙari ka san ka tsaro ma kanka wani aiki na Allah, wani aiki na ibada wanda za ka riƙa tunatar da al'ummarka ko tura musu saƙonnin wasu abubuwa wanda za su tunatar da su lahirarsu, domin kai ma ka ba da gudunmawa ga wannan addini. Dukiya Allah ya baka, yi ƙoƙari ka yi amfani da dukiyarka wajen taimaka ma al'umma waɗanda suke neman taimako, wanda kuna nan kusa da su, sun san ku, kun san su, wanda ba sai an ce je ka ba wani ba, kai ka san abin da ya dace. Yi ƙoƙari ka ajiye ma kanka asusu ko banki wanda ba gara ba zago, wanda sai ka tafi lahira za ka yi ta ganin sakamakon. Yayan uwana, kamar yadda muka shiga sabon shekarar nan ta musulunci, ya kamata kowane musulmi na gari ya ga abin da yake ganin zai iya yi a wannan shekara. Ya rasa abubuwa da dama wanda suka wuce shi, kwana 360 sun tafi, an ɗebe su a cikin shekarunka. Baka ƙara tunanin cewa yanzu wannan shekara da muka shiga za ka ƙara samun ya'ani waɗannan kwana 360 da suke gaba ko ba ka cikinsu. To me ya kamata ka yi? Ya kamata ka gyara. Ya kamata ka gyara. Kakka mai da social media gidan shaƙatawa. Kakki mai da social media wajen rawa da kiɗa. Kai ƙoƙari ka canza, ka baddala da wani aikin alkhairi wanda za ka san cewa kamar yadda ka sani na sani akwai sakamako. Kuma sakamakon nan yana jiran ka, sakamakon nan yana jira na, sakamakon nan yana jiran ki. Kuma dole sai Allah ya tambaye mu ɗaya bayan ɗaya, babu wani abu a tsakani. Ke da Allah sai Allah ya tambaye ki, kai da Allah sai Allah ya tambaye ka. Wannan shine duniya. An halicce ka ne ka ci mai kyau, ka sha mai kyau domin ka bauta wa Allah, ka ji ƙwari da ƙarfi na bauta ma Allah subhanahu wataala. Ba gida ba ne na holewa, na shedancewa, na fitsarancewa, wai ai zan tuba, ai akwai lokaci, ni ina da.